Ka san dalili? Duk lokacin da mutum ya zo ya ce akwai matsala, ƙila makusantan shi ya ji suna gayi ko kuma ya hango wata matsala. To kuma matsala daga ƙarama taka zama babba. Yanzu mu ɗauki misalin SA ɗan ƙarami wanda ka ansa 40,000. Mai daraja gwamna ya kira ka ya baka muƙamin SA ƙarami, baka ansar 5,000, Allah ya kai ka wajen kana ansar 40,000. Cikin 40,000 ɗin nan ko naira 5,000 kaka ebewa duk ƙarshen wata teburin mai shayi inda kaka zama kana ma al'umma hidima da wannan naira 5,000 ɗin, wallahi ko ba a yabi mai girma gwamna ba sai an ji kunyar zagin shi gabanka. Amma bai yiwuwa a ce kana SSA babba kana ansa 130,000 da wani abu, a ce cikin anguwarka ba ka da wani abu wanda ka yi na naira 10,000 domin amfanin al'umma. Akwai abubuwa da dama, ba sai ka je nesa ba, daidai gwargwado, daidai gwargwadon hali. Akwai abubuwa da method da dama waɗanda 'yan uwana suka sani a dandalin sada zumunta. Ni dai ban da wani mukami ga gwamnati, ille mai yi ma gwamnati, mai yi ma mai girma gwamna fata alheri kamar yadda kuka sani. To ina ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya bani damar ƙaddamar da waɗannan ayyukan alherai da na kawo wannan yanki nau na Dambazau. An ce Dambazau, Dambazau wata sabuwar shiya ce wadda a nan ne Jaurin Rogo ta samo asali, kuma tana nan bypass. To duk lokacin da aka ce irin haka ta taso, musamman ga sha'ani abin da ya shafi sha'anin siyasa, to daidai gwargwado ya dace a ce in ka ce kai masoyi wanda kake, kai masoyin wanda kake siyasa don shi ne, to ka nuna wata soyayya. Menene nuna soyayya ga mutumin da kake tare da shi, mu'amala ko siyasa ko wani abu? Na farko, kai mai fata alheri, kuma ka ebe daga cikin wani abu da Ubangiji Allah ya yassare maka, ka kyautata ma al'umma saboda shi. Wannan yanki dai kamar yadda kuka sani yanki ne na bypass, kuma yanki ne wanda daidai gwargwado muke cikin 'yan adawa, musamman waɗanda ba su tare da gwamnati. To amma yanzu cikin iyawa Allah da ƙudurar shi da iradar shi da Allah ya kawo mu wannan yanki ta hanyar mu'amala da jama'a, ka san akwai abubuwan da kuɗi ka yi kuma akwai abubuwan da mutunci ka yi. Yanzu daidai gwargwado alhamdulillahi kashi 80 cikin 100 wallahi duk sun zo sun bi mai daraja gwamna sanadiyar kyawawan mu'amala da muka yi da su. Kuma daidai gwargwado mu masoyan mai girma gwamna ne na hakika, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa. Ban mancewa tun tali-tali lokacin da yana ɗan majalisa, ko in ce tun kafin ya zo ɗan majalisa yana kwamishina, wallahi ni Allah ya riga ya same ni suna. Dan akwai wata rana da daɗewa lokacin da ya zama nan Tudun Wada za a hita kamfen, ya ganni na shiga cikin wata mota yana ɗan ƙarami, ya ce a tsaya in sauko. Na sauko, ya ce mini in tahi gida saboda ni makaranta ya cancance ta da ni, ba wai irin mu'amala ta harkar siyasa ba. Ni ce mashi, "Baba, ina son in tahi ni ma dan in nuna soyayya." Sai ce, "To ba haka za ka yi ba, ka zo a yi mana hoto gaban su ala aladu da dai wasu yaran shi da a tuntuni." To wannan soyayya ce ta jawo ban mancewa a lokacin da ya hito takara ta gwamna a jam'iyyar PDP, lokacin da is it aka ce ya koma takara da ya koma sanata, shi kuma mai girma Mahmud Aliyu Dallatun Shinkahi ya je takara, muna tare da shi a Locust, Tudun Wada Locust nan nake zaune. To kusan in ce ni ne mutum na farko da na fara kawo poster mai daraja gwamna Matawallen Maradun a anguwanmu. Lokacin ina koyon wani aiki da aka ce ma aiki na fila da zayin, ina bin wasu bayan Allah 'yan Ghana.
In ni tahi, akwai wani billboard da ni tahi na samo wurin wani ɗan siyasa na shi mai girma gwamna, ina azawa. Wallahi duk ni tahi ni dawo, masu tsaron billboard ɗin nan, wallahi cikin ƙwadagon da ni yi ne nake ɗauka ina ba su. Waɗanda na sani sun sani, kuma waɗanda ba su sani ba, in Allah ya yarda za su sani. To wannan soyayya ce ta kai har ga wanga lokacin. Lokacin da mai gidana Ahmad Abba Ɗan Madan Kacallan Sabon Gari, Allah ya sa ya shiga cikin gwamnati. Ubangiji Allah ya sa ya shiga cikin gwamnati. Ina zaune da ni dai gaskiya na yi bye da siyasa, kuma ban so in yi suna ba, amma ni dai kuma mutum ne wanda duk lokacin da aka ce mutum ne wanda duk lokacin da aka ce ina son mutum, ko zan yi daidai gwargwado iya abin da Ubangiji Allah ya yassare mini, wallahi in ga na yi. In ya ɗauki yar 5 ya bani, wallahi zan yi ƙoƙari ni ma in sa naira 5. Eh, gaskiya a wannan anguwa a yau ma kaɗai, bancin abubuwan da na gabata, na ƙaddamar da abu 12 wanda zuhwana ne, wanda zuhwana ne, ba wani wanda ya turo ni da yar 5 ya ce in je in kawo, sai dai wasu bayan Allah waɗanda suka yi mini hanya ta in je in yi wani aiki. Sai dai wasu bayan Allah da suka yi mini hanya ta in je in yi wani aiki in samu. To ni kuma mutum ne wanda wallahi Allah ya ma jarabawa, duk wanda nake tare da shi ina so ne. To wallahi duk abin da Allah ya sare mini nashi ne. Daga cikin abubuwan da na gabatar yau, an shaidi buɗe masallaci na Hamsu Salawat wanda ne ma mutanen wannan yanki. Kamin wannan masallaci, duk shiyarka, duk al'ummar ga da ka gani, babu masallaci guda na Hamsu Salawat in ba wancan na masallacin Juma'a ba. Sai kuma na biyu, akwai makaranta da ƙarƙashin kara suke karatu, inda tun wancan lokaci ne in banda wayata ta yi formatting zan nuna ma cikin yanayin da suke ciki. To na samu rayuwata ƙudurina da izinin Ubangiji Allah zan yi iya wayina duk ƙoƙarin da zan yi in ga na mayar da wurin nan na zamani, kuma yau Ubangiji Allah ya cika mini burina. A yanzu sanadiyyar gyaran wannan makaranta sun hitar da fom sama da mace 120, macen aure ka karatu a wannan makaranta. Sannan kuma akwai ɗalibi yara ƙanƙana, yaro ƙwara 110 wanda ka karatu cikin wagga makaranta. Ni ni gyara su, su hwana ne, babu wanda ya ɗauko yar 5 ya bani. Sannan kuma sai ni diba ni ga daga cikin sakamakon alheri alheri, duk mahi yawan bayan Allah da sun ka ɗauko wa'annan ayyuka suka bani har ni samu wannan dama ni zo ni wanga abun, wallahi mutane ne masu yi mai daraja gwamna fata alheri. Ni ma ina daga cikin masoyan shi na hakika tun tale-tale. Sai na ce to bari in yi amfani da wagga dama mu saka mashi da kwatankwacin abin da ya yi muna. Shine na ce bari mu canza sunan wagga makaranta zuwa sunan mahaifiyar mai daraja gwamna, Allah Ubangiji ya gafarta mata, mu mayar da ita matsayin sadakatu jariya wadda al'ummar wannan yanki da dama za su amfana kuma su more sanadiyyarta. Sannan kuma akwai littafai da na ƙaddamar na karatun addini wadda kowace mace da ke karatu wannan makaranta na sai mata waɗannan littafi kala-kala. Su ma ƙananan yara sama da yaro 110 daga karatu wannan makaranta su ma sun amfana. Kuma akwai karatun da muka yi nan cikin masallaci na Hamsu Salawatu wanda muka yi bayan na magidanta bayan magariba. To su ma waɗannan magidanta Allah ya sare mini a yau na gabatar da littafai sadakatu jariya zuwa gare su domin mu ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Sannan kuma akwai butoci waɗanda na tanada na ɗalibai da kuma na masallacinmu na Hamsu Salawatu wanda na ƙaddamar. Sannan kuma akwai ƙaddamar da sa hasken wutar lantarki wadda na gabata a yau, wanda kamin wanga lokaci in ka zo da daddare za ka ga anguwanmu cikin duhu take. To sai na yi amfani da damar da Ubangiji Allah ya ara mini na gabatar da wa'annan abu. Kuma akwai turame na zannuwa wa'anga wa'anda na tanadar ma mata uwaye na na runhwata ta zaɓe, turmi ƙwara 100 wadda zan ba mace ƙwara 100, ina da su fiye da 100, zan ba wasu haƙuri daidai ƙarhi na ne na yi, saboda ba wani ya bani ba, ni na ɗauko su cikin jikina in ba wasu, kuma wasu su yi haƙuri, saboda cikin waɗannan mata da kake gani wallahi akwai lalurori da dama gehe da gehe waɗanda suke tunkarowa ana masu. Bancin haka akwai ƙaddamar da aikin hanya, wadda wannan hanya ita ce ta tun daga Tsauni ta haɗa da Jauri, ita ce babbar hanyar da aka gare mu. Kamin wanga lokaci, irin lokacin damuna, wallahi muna shan wahala. Duk lokacin da Aka kira jami'an tsaro, tun da wancan lokacin mun yi fama da matsalar tsaro kamin zuwan mai daraja gwamna. Cikin iya Allah wannan abu ya fara zama tarihi. Wallahi an kira jami'an tsaro, wata rana mota su liƙewa ta kai. To sai na duba na ga yaya za mu yi mu gyara wagga anguwa, tunda dai hanya ce bancin sadakatu jariya, kuma mu muna cikin gwamnati, suna ba mu damar mu je mu kai koke ga gwamnati. To ba komi ba ne kaka iya zuwa ka kai ga gwamnati, in dai kai ka cika masoyin gwamnati na hakika, abin da bai kai ya kawo ba kana iya yi. Wannan hanya ita ma a yau na gabatar da naira 300,000 ƙasa ga kwamitin gyaranta, kuma da izinin Ubangiji Allah ba da daɗewa ba za ku ga an zo an yi launching ɗin wannan hanya. Kuma akwai ƙwallaye waɗanda na tanadan ma timatimai na wannan yanki. At least timatimai kuma shaida ne, kun shaida timatimai daga cikinsu sun amfana, wasu kuma sun amfana da jesi da dai sauransu. Kuma akwai party office wanda na buɗe, mallaka ta ne, gidana ne, ni na gina shi tun daga farko har ƙarshe, na sadaukar da shi ga jam'iyyar APC, saboda nan ne duk yankin gaba mu da office kwara guda ta APC in ba wagga ba. Kuma wasu lokuta muna samun matsaloli tsayawa ƙofar gidan wani ko ƙofar gidan wani, misali a zo a samu. To amma wanga wuri na yi shi mallaka ta, duk ɗan APC da awon yanki in zai wani program ya zo ga wuri nan na yi mallaka ta ce, na sadaukar da shi saboda mai daraja gwamna. Ɗan jarida, na ji daɗin wagga maganar da kan mani. Tun kahuwar gwamnatin jihar Zamfara babu gwamnati da tabba matasa dama irin gwamnatin mai daraja gwamna. Wallahi har gobe ina mamaki irin SSA ko SA ƙarami wallahi da zai zo ya ce gwamnati akwai matsala. Ka san dalili? Duk lokacin da mutum ya zo ya ce akwai matsala, ƙila makusantan shi ya ji suna gayi ko kuma ya hango wata matsala. To kuma matsala daga ƙarama ta ka zama babba. Yanzu mu ɗauki misalin SA ɗan ƙarami wanda ka ansa 40,000. Mai daraja gwamna ya kira ka ya baka muƙamin SA ƙarami, baka ansa 5,000, Allah ya kai ka wajen kana ansa 40,000. Cikin 40,000 ɗin nan ko naira 5,000 kaka ɗebewa duk ƙarshen wata teburin mai shayi hidima da wannan naira 5,000 ɗin, wallahi ko ba a yabi mai girma gwamna ba sai an ji kunyar zagin shi gabanka. Amma bai yiwuwa a ce kana SSA babba kana ansa 130,000 da wani abu, a ce cikin anguwarka ba ka da wani abu wanda ka yi na naira 10,000 domin amfanin al'umma. Akwai abubuwa da dama, ba sai ka je nesa ba, daidai gwargwado, daidai gwargwadon hali. Akwai abubuwa da method da dama waɗanda ya dace a ce mun bi. Misali, ko cikin gidanku in kun kai ku 30, duk watan Allah ka ɗebe naira 10,000 kana kyautata ma al'umma, na rantse da Allah sai an. Misali, ko cikin gidanku in kun kai ku 30, duk watan Allah ka ɗebe naira 10,000 kana kyautata ma al'umma, na rantse da Allah sai an samu sauƙi. Yanzu kamar ni misali ga wanga yanki nau da ka gani nan, wallahi wallahi ba a cewa babu 'yan adawa, amma wallahi saboda aikin alherin da naka ɗaukowa ina masu, wallahi suna jin nauyin zagin mai daraja gwamna gabana, saboda mai kyautatawa. Ka duba ka gani, ni ban da mukamin komai, amma sa rai ne. In kana son a yi ma gwamnatin kowa ta alheri, wani abu ka yi. To ina kira ga abokaina SSA da SE, dan Allah a kyautata niyya. Duk abin da ka sa ma rayuwarka sai Allah ya taimake ka ka yi shi. Yanzu project ɗin nan duk da na gabatar, wallahi tallahi sa rai ne, ba wata dukiya na aje ba. Kwadago nake zuwa in je in yi, in zo in yi. Yau kai kashi da uwaye na sarakuna manya da ƙanana da suka taru cincirindo, abu gwanin sha'awa, aka zo ana ta yabo da sa albarka albarka wannan project. Kai ko an ce maka nan shiyar mai girma gwamna yana da maki, wallahi sai kayi mamaki. To akwai waɗanda na hina samun dama, ina kira gare su su motsa. Abu ne ga lada ga la'ada. Yanzu ka ga misali a siyasance wanga wuri ba su cewa aikin mai daraja gwamna bai kawo musu ba, daidai gwargwado ga yanan kukun shaida. Sannan kuma an kyautata masu, kuma abu ne na hanyar samun lada wanda haƙƙin koma ma Ubangiji Allah, ko da a ce ba ni ne yi su kashin kaina ba, a ce jawowa ne, Allah zai bani kwatankwacin ladar wanda ya aiwatar da wanga abu. To ina kira da abokaina maza da mata waɗanda suka samu gwamnati ko suka samu mukamin gwamnati, dan Allah su kyautata ma mutanen tare da su. Na gode, assalamu alaikum.